22 ga watan tara shekara ta 1998, dan ci gaba da karatun littafin mu sifar salatin nabi sallallahu alaihi wa sallam min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha. Kuma wannan shine darasi na 20, inda za mu tashi azkarus sujudi. وكان صلى الله عليه وسلم يقول في هذا الركن أنواعا من الأذكار والأدعية، تارة هذا وتارة هذا. Matashiyar maganar mu ta yau azkar sujud, nau'ikan zikiri da annabi yake karantawa lokacin da yake cikin sujuda, me da me yake faɗa. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama yaqulu fi hadha ar-rukn anwa'an min al-azkar wal ad'iyah. Annabi sallallahu alaihi wa tabbata gare shi ya kasance yana faɗa a cikin wannan rukuni, wato rukunin sujuda, yana faɗan anwa'an min al-azkar, nau'ika na zikirai, wal ad'iyati da addu'o'i, taratan hadha wa taratan hadha, wani lokacin yayi wannan, wani lokacin yayi wannan. Awwalan, na farko, subhana rabbiyal a'la thalatha marratin. Annabi yakan karanta wannan wani lokaci, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, to uku ke. Wani hadisi akhrajahu Abu Dawud wa Ibn Majah wa Daraqutni wa Tahawi wal Bazzar wa Tabarani fil Kabir an sab'atin min as-sahaba. Wa kana ahyanan yukarriruha akthar min dhalika. Wani lokacin annabi na maimaita subhana rabbiyal a'la akthar min zalika, sama da sau uku ɗin. To wannan ko ba a iyakance masa adadi ba. Wa balagha fi takrariha fi salatil layli. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zurfafa wajen maimaita subhana rabbiyal a'la fi salatil layli a cikin sallar dare, na fulfulin dare, hatta kana sujuduhu qariban min qiyami. Eh, ban ji ba. Wa balaga fi takrariha marratan fi salatil layli. Wani lokaci annabi ya maimaita wannan a cikin sallar dare, ya zurfafa wajen maimaita ta, hatta kana sujuduhu qariban min qiyamihi, har dadewar da ya a sujuda ta yi kusa da dadewar da ya a tsaye. Wa kana idza qara'a fihi thalatha suwar, wa kana qara'a fihi thalatha suwar min at-tiwal. A dadewar da ya a tsaye kuwa ya karanta surori guda uku ne daga cikin dogayen surorin nan, sune al-Baqara wa Nisa wa Ala Imran. Yatakhallaluha du'a'un wa istighfar. Gashi ya karanta wannan dogayen surori, amma duk da haka kuma yatakhallaluha du'a'un wa istighfar, yana tsayawa a tsakiyar surorin ya addu'a da istighfari, kama sabaka fi salatin layl, kamar yadda ya gabata a cikin sallar dare. Wato idan ya zo daidai ayan da take magana akan gafara, sai ya dakata ya addu'a ya roki gafara. In ya zo daidai ayan da take magana akan azaba, sai ya dakata ya nemi tsari daga azaba. In an ce was'alullah min fadli, ayar da take magana ku roki Allah falalansa, sai ya dakata roki Allah falalansa. Amma wannan yana yi ne a cikin qiyamul layli, banda salloli na farilla ne yau da gobe. Kun fahimta da kyau? ثانيا النبي سبحان ربي الأعلى وبحمده. Annabi yakan maimaita subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi thalathan, hasu uku. Wannan hadisi sahihi ne, rawahu Abu Dawud wa Daraqutni wa Ahmad wa Tabarani wal Baihaqi. Thalithan, na uku, subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Wani lokacin yana maimaita wannan du'a'i, subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Daga kasa ma ne taqaddama anna subuh allazi yunazzahu an kulli su. Ya gabata cewa idan an ce as-subuh, abin da ake nufi wanda ake tsarkake shi daga dukkan wani illa. Wal quddus al mubarak. Al quddus ko ma'anarsa mai albarka, wato mai yawan albarka ce. Rabi'an, na huɗu, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li. Za ka samu a wata riwayan akwai ƙarin rabbana, a wata riwayan babu. Kowace dai tabbatacciya ce.
Annabi yana karanta wannan cikin sujuda: subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli, ko subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma ighfirli, ba tare da rabbana din ba. Wa kana yukthiru minhu fi ruku'ihi wa sujudihi. Annabi yana yawaita wannan zikiri cikin ruku'i da kuma sujuda. Yata'awwalu alquran, yana fassara alqur'ani a aikace. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rubuto. Wa hadha an-naw'u min azkar ruku'i aidan. Wala ya ce wannan yana cikin nau'ika na zikirin da ana yin sa a cikin ruku'i. Za ku ga akwai abin da ana yin sa cikin ruku'i da sujuda. Kaga subuhun qudusun ba mun karanta shi cikin addu'o'in ruku'i. An gane ku? Wa qad mada anna ma'anahu ya'malu bima umira bihi fil qur'an. Ya riga ya gabata cikin bayani ma'anan ya ta'awwalul qur'an, yana aiki da abin da aka yi masa umarni cikin alqur'ani. Shine cikin faɗin Allah ta'ala: fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. To kamar yana fassara ta ne ya ce subhanaka allahumma, ya ansa umarnin da aka yi na cewa fasabbih. Idan ya ce wa bihamdik, wato fasabbih bihamdi rabbika kenan. Idan ya ce allahumma ighfirli, wato wastaghfirhu kenan, ya ansa umarnin wastaghfir. Shine ma'anar ya ta'awwal alquran, yana fassara alqur'ani. Wato tawili a nan bi ma'ana at-tafsir kenan. Dama tawili yana ɗaukar ma'anar tafsir, kamar yadda annabi yawa Abdullahi dan Abbas addu'a, ya ce Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu at-ta'wil, ma'ana ya koyar da shi fassarar Qur'ani kenan. Khamisan, nau'i na biyar daga cikin abubuwan da ake faɗa a sujuda: Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu wa anta rabbi, sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa sawwara fa ahsana suwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basara, فتبارك الله أحسن الخالقين. Duk wannan na nuna kaskantar da kai ga Allah da ya kamata bawa yayi lokacin da yake cikin ibada. Subhanaka Allahumma, Allahumma laka sajadtu, ya Allah gare ka kai kadai ne sujuda, wa bika aman, da kai na imani, wa laka aslamtu, gare ka kuma na miƙa wuya, sai abin da kace ba sai abin da raina yake so ba. Wa anta rabbi, kuma kai ne Ubangiji na wanda ya halicce ni kuma yake ɗaukar nauyin kulawa da ni. Sajada wajhi lillazi khalaqahu wa sawwarahu, fuskata ta yi sujuda ga wanda ya halicce ta ya kuma suranta ta. Kaga suranta abu daban kuma halittarsa daban. Sai sa Allah ta walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil mala'ikati isjudu li adam. Taswir daban kuma khalq daban. Taswirin dan adam ana yi ne tun lokacin da ya kai wato a kwana 40 ana suranta shi a cikin mahaifa, kafin ba kai wata 4 an suranta shi. Wato shi ne fitar da fasali, kamar yadda mai zanen gida ke yin zanen gida, nan ɗaki ne ya zo na nuna maka ko nan ɗaki ne, nan falo ne, nan ban ɗaki ne, nan wurin karɓan baki ne, amma ya zane ne bai zama hakika ba, sai daga baya zai zo ya zama mai hakika. To suranta dan adam Ubangiji na yi cikin mahaifa, ba wai sai mutum ya kai wannan kwanakin ba na wata 4. Busa ne idan mutum ya kai waɗannan abin nan ɗin ya wuce a marhala ta farko, ita ce nutfa 40 yawman, thumma yakunu alaqatan mithl zalik, thumma yakunu mudghatan mithl zalik, thumma kaza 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 kaza, da ƙarshe a busa kenan. Amma kafin wannan tuni an riga an busa, an suranta shi. To shi ne nan kake ikirari da wannan abun da Ubangiji ne kadai yake banta wajen aiwatar da shi. Wa anta rabbi, sajada wajhi lillazi khalaqahu wa sawwara fa ahsana suwarahu, kuma Ubangiji ya kyautata suranta fuskantawa, bai maka fuska irin ta dabba ba. Wanda a cikin halittu dan adam shine mafi tsarin halitta. Laqad khalaqal insana fi ahsani takwim, mafi kyawun daidaituwa, mafi tsarin daidaituwa to shine bani adam. Wa shaqqa sam'ahu wa basarahu, kuma ya tsaga sam'ahu jinsa wa basarahu da ganinsa, wanda Ubangiji ya fitar da fasalin inda ido yake da fasalin inda kunne yake. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Fa tabarakallahu, albarkatun Allah sun yawaita, ahsanul khaliqin, mafi kyautatuwar masu yin halitta. Ai banda Allah ba mai halitta. To amma an ce ahsanul khaliqin, mafi kyawun masu halitta, kar wani ya ɗauka cewa kuma wannan na nufin wani ya yi tarayya da Allah wajen halitta.
Mun taɓa faɗa a wani darasin da ba nan ba cewa alkhalqu a cikin harshen Larabci yana ɗaukar ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko ta alkhalq shine al-ijadu min al-adami, samar da abu daga babu. Ma'ana ta biyu kuma ta alkhalq shine tahwilul maddati ila maddatin ukhra, wani sinadari ka canja shi daga yadda yake zuwa wani abun daban. Kamar yadda zaka biya kafinta katako sai ya juyar da ke zama mai kujera ko benci ko taga ko ƙofa da dai sauransu. Kaga shi aikin da kafinta ya a nan gurin ba ya samar da katako ba ne daga babu, a wannan ba aikinsa ba ne, bai saba yi, sai dai ya juya katako daga wani sinadari zuwa mai zuwa wani sinadari. Kamar yadda za a niƙo gari ka zo ka kawo gida sai iyalinka su tuka maka tuwo da shi, kaga sun canja shi daga gari ya koma wani mulmulallen abu. To wannan a larabci ana ce masa alkhalq, halitta. Kamar yadda wancan kuma shi ma ana ce masa alkhalq. To sai dai kawai idan ka zo fassara Hausa kenan kaga wato wannan na nuna kenan ke yasa ake samun kuskure wajen tarjama. Idan mutum zai fassara wani abu daga wani yare, in baka san yalwar da wancan yaren ke da shi ba sai ka fassara ba daidai ba. To kaga a nan gurin kafinta ana iya kiransa alkhaliq a larabci. Haka kuma mai aikin walda wanda za a ba shi karafa ya mayar da su window, ya mayar da su wani abu daban, ana kiransa alkhaliq a larabci. Dukkan mai juyar da wani sinadari zuwa wani abu daban ana kiransa alkhaliq. Sai da za a ba shi yadi ya zo ya babban riga ko ya yi harsin da wando ko menene, ana kiransa ne alkhaliq. To amma shi khalquhu khalqun da'if li'annahu tahwilu maddatan ila maddatin ukhra, lakin khalq Allah ta'ala khalqun tam li'annahu ijadun min al-adami ila al-wujud. Samar to wanda ya samar daga babu ya samar da abu, da wanda sai bayan an samar da shi ya jirkita shi zuwa wani abu daban, wa ya fi wani kwarewa? Wanda ya samar da shi daga babu. Shine ma'anar fa tabarakallahu ahsanul khaliqin, li'anna jami'al khaliqin la yaqdiruna ala ijadi shay'in. Ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la innal ladzina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban, yani lan yujidu dhubaban walau ijtama'u lahu wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min ضعف الطالب والمطلوب ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. Kun fahimta da kyau? Sadisan na shida, Allahumma ighfir li dhanbi kullahu wa diqqahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrahu. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Mutum na iya faɗin wannan cikin sujada: ya Allah gafarta mun zunubi na gaba ɗayansa, wa diqqahu wa jillahu, kaɗan ɗinsa da mai yawansa, diqqu alqalil, jillu alkasir kenan, wa awwalahu wa akhirahu, kaɗan wato farkonsa kuma da ƙarshensa, wa alaniyatahu wa sirrahu, da na bayyanansa da kuma na sirrantarsa, wato wanda yake sirri da wanda yake ɓoye. Kaga nan gurin mutum na roƙon a gafarta masa dukkan zunubi. Wato kaga babi wato ɓangaren addu'a ɓangare ne da ake son mutum ya yalwata harshe, dan in ba haka ba faɗin ka cewa Allahumma ighfir li zambi kullahu ba ya wadatar ba. Kaga kayi ijmali ne nan gaba ɗayansa, sai kuma kan za ka yi tafsirin ba'da ijmali, diqqahu wa jillahu, awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirruhu, duka zai shiga ƙarƙashin me kullahu. To amma ana munajati da Allah ba gaggawa ake ba, a so a yanke. Idan ka yanke ka je ina? Shi yasa Annabi Musa da Allah ya ce masa ma tilka bi yaminika ya Musa, zai iya cewa asaya, sanda ta ko ya ce asan, sanda ce, ba shi kenan ba. Amma sai ce hiya asaya atawakka'u alaiha wa ahussu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Duk wata da wannan, amma ana munajati da Allah ba a san a yanke. Da haka sai yalwata harshe. Da haka a wajen addu'a ana so ka yalwata harshe wajen ainihin roƙon Ubangiji bukatunka, dan kana roƙa ne a wajen mai shi, banda shi ba wanda zai biya maka bukatunka. To kaga sallah gaba ɗayanta ashe ta ƙunshi addu'a ne tun daga farko addu'a. Duk.
Sallah addu'a ce, ko dai du'a ibada ko me du'a mas'ala. Daga farkon sallah har ƙarshen ta addu'a ce. Lokacin da kace Allahu akbar, wannan menene? Addu'a ce, du'a me? Du'a ibada. Lokacin da ka karanta du'a istiftahi, menene kake yi? Addu'a ce, du'a mas'ala kake. Lokacin da kai isti'aza, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, da kake yi? Duka addu'a ne. Bismillahir rahmanir addu'a ce. Alhamdulillahi rabbil alamin, wannan duk kana du'a wa ibada ke. Da ka ji ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina, nan ka ji ka du'a wa mas'ala ke. In za ka karanta sura ma du'a ne, du'a wa ibada ne. Duk abin da ke cikin sallah gaba ɗayan ta addu'a ne. Shi yasa annabi ke ta addu'a huwal ibada. Addu'a ita ce ne ibada. To ga cikin ruku'i da sujuda.
Wannan addu'a ba ta nuna halaccin karanta addu'a cikin Alƙur'ani ba.
Sai ya yarda ta nuna haka?
Wata barakallahu.
Amma fa tabarakallahu ahsanul khaliqin aya ce? Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Yawwa, wani ɓangare ne da cikin aya, ba aya ba ce ba. An fahimta ko? Domin idan muka bi inda suka zo, wurare nawa suka zo tabarakallahu ahsanul khaliqin? Akwai da cikin suratul Araf da kuma cikin malam kai ba ma da shi ba ne ba da cikin suratul mu'minin, a cikin suratul mu'minin ko? To can cikin suratul Araf da kuma cikin suratul mu'minin. Cikin suratul Araf wajen abin nan, inna rabbakum Allahu allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyam, dan da ce ala lahul khalq wal amru, sai ce me? Tabarakallahu, bai kawo fa ba. Tabarakallahu rabbul alamin, ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya. Cikin suratul mu'minin kuma inda yake magana akan halittar dan adam, fa kasawna izama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fa tabarakallahu. To a nan ne fata zo. Kaga wani ɓangare ne na aya, wato ba aya bace cikakkiyar ce. Ko mutum ya karanta shi ne a lokacin nan ba da kasadin karatun Alkur'ani ba, ya karanta shi ne da kasadin addu'a wanda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sabi'an, na bakwai, sajada laka sawadi wa khayali wa amana bika fuadi, abu'u bi ni'matika alayya, hadhi yadi wa ma janaytu ala nafsi. Sajada laka sawadi wa khayali. Idan an ce sawad da khayal, duk ana nufin gangan jiki gaba ɗaya. Sawadul insan bi ma'ana shakhsuhu, ha kuma khayalul insan bi ma'ana shakhsuhu, jikinsa. Sajada laka sawadi wa khayali, gangan jikina yayi sujuda gare ka. Kaga ba sai ka ce gangan jikina da gangan jikin, a'a, wannan taukid ne kawai, wannan khayal ne. Kun gane ko? Wa amana bika fuadi, zuciyata ta yi imani da kai. Abu'u bi ni'matika alayya, ina ikirari dangane da ni'imar ka gare ni. Na tabbatar kana da ni'imomi da yawa da kai a gare ni wanda ba za su kirgu ba. Allah ya mana ni'imomi na sarari da na bayyana wanda ba za su kirgu ba. Sakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi wa asbagha alaykum ni'amahu zahiratan wa batina. Hadi yadi, ga hannuna, wannan hannuna ne, wa ma janaitu ala nafsi, da irin abin da na jawo wa kaina na zunubi. Wato ba abun ba ne ba a hannunka, amma irin sallamawar nan ta wato kayi saranda, ba kuma yi mika hannun kai ba, a'a, wato ma'anar wannan addu'ar yana nuna kamar ga jikinka ka sallama, wato a matsayin na mai laifi, ka yarda da laifinka kuma ka san ba wanda zai yafe maka sai shi. Zuciyarka ta rusuna ma Allah irin wannan rusunawar. Wannan Abu Dawud da Imam Nasa'i suka rawaito bi sanadin sahihi. Saminan, na takwas, subhana zil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azama. Subhana zil jabarut wal malakut wal kibriya wal azama. Wannan ya gabata shi mako, shine ma kai nake nufin riwayan Abu Dawud da Nasa'i bi sanadin sahihin. Wanda ya gabace shi riwayan Ibn Nasr ne wal Bazzar wal Hakim wa sahahu wa radda wa Zahabi, lakin lahu shawahid mazkura fil asl. Wa hadha wa ma ba'dahu kana yaquluhu fi salati al-layl. Wanda muka faɗa ɗin nan na ƙarshe, subhana zil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azama, wa ma ba'dahu, da abin da zai biyo bayan sa na ragowar da ba mu kawo ba, za su zo nan gaba. Kana yaquluhu fi salatil layl, annabi na karanta shi ne a cikin sallan dare. Tasi'an, na tara, subhanaka allahumma wa bihamdika la ilaha illa ant.
Subhanaka Allahumma bihamdik, la ilaha illa ant. Wannan Imamu Muslim da Abu Awana da Imamu Nasa'i da Ibn Nasr suka ruwaito. Subhanaka Allahumma, sarki ya tabbatar maka ya Ubangiji, wa bihamdika, kuma godiya ta tabbata gare ka, la ilaha illa ant, ba abin bauta da gaskiya sai kai. Ashiran, na 10, Allahumma ighfir li ma asrartu, Allahumma ighfir li ma asrartu wa ma a'lantu. Ya Allah, gafarta min abin da na sirranta na zunubi da abin da na bayyana. Wannan kuma Ibnu Abi Shayba ya rawaito da Imam An-Nasa'i wa sahahu al-Hakim wa wafaqahu az-Zahabi. Ashiran, hadiyata ashar, al-hadi ashar, na 11, hadi ashar, na 11: Allahumma ij'al fi qalbi Nura wa fi lisani Nura waj'al fi sam'i Nura waj'al fi basari Nura waj'al min tahti Nura waj'al min fawqi Nura wa an yamini Nura wa an yasari Nura waj'al amami Nura waj'al khalfi Nura waj'al fi nafsi Nura wa a'zim li Nura. Wannan shine hasken shiriya da mutum ke roƙa. Ya Ubangiji, ka sanya haske a cikin zuciyata, shine fi qalbi Nura, wa fi lisani Nura, haka ka sanya haske a harshena, waj'al fi sam'i Nura, ka sanya haske a jina, waj'al fi basari Nura, ka sanya haske a ganina, waj'al min tahti Nura, karkashi na ka sa mun haske, waj'al min fawqi Nura, sama da ni ka sa haske, wa an yamini wa an duka dama da hagu duka sa mun haske, waj'al amami Nura, a gabana ka sa mun haske, waj'al khalfi Nura, bayana ma ka sa mun haske, waj'al fi nafsi Nura, ka sanya haske a cikin jikina, wa azim li Nura, ka girmama hasken nawa kuma ya zanto mai kauri. Mutum na roƙon hasken shirya kenan, ta yadda abin da zai ji abin da Allah ya yarda da shi kenan, ta yadda abin da zai gani abin da Allah ya yarda ya gani kenan, ta yadda abin da zai ƙunshi a zuciya abin da Allah ya yarda da shi kenan. Gaba da bayansa duk inda zai kalla, in ga ya kalla abu kallon ya burge shi, to abin ya dace da shari'a. Duk abin da bai dace da shari'a ba, abin baya burge shi. Wato idan Allah ya sanya wa mutum shari'a, fa qawwa basarahu wa basiratahu, sai Ubangiji ya ƙarfafa basar ɗinsa, ganin idonsa, ya ƙarfafa kuma basirarsa, ta yadda shine duk abin da ido zai hango, to abin da zuciya kuma za ta koyi sai ya zanto wanda ya dace da abin da Allah yake so. Abin da duk Allah baya so sai ga ya kyamace shi. Sani ashar, na 12 cikin nau'ikan addu'a. Kar ku manta ya ce daga na 8 zuwa wannan duk yana faɗa ne a cikin kiyamul layl ko. Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatik wa a'udhu bi mu'afatika min uqubatik wa a'udhu bika minka la uhsi sana'an alayk anta kama asnaita ala nafsik. Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatik, ya Allah, ina neman tsari da yardarka, ka kare ni min sakhatika, daga fushinka, ma'ana in dace da yardarka dan in tsaru daga fushinka. Wa a'udhu bi mu'afatika min uqubatika, ina neman tsari da warkarka dan in kuɓuta daga uqubarka, ma'ana warkaswarka, warkaswa daga fitina, warkaswa daga azaba, daga samun kaina cikin wani zunubi, ka warkar da ni a sakamakon warkaswarka, min uqubatika, daga uqubarka. Wa a'udhu bika minka, ina neman tsarin ka daga gare ka. Ya salam, wa za ka tsorace shi kuma ka ce kare ka shi daga kansa? Sai Ubangiji ta'ala, dan ba inda zaka je ka guje masa ne. Amma dukkan mutum idan ka gudu sai a neme ka a rasa, amma Ubangiji babu inda zaka je ka guje masa. La uhsi sana'an alaik, ba na iyakance yabo gare ka, anta kama asnaita ala nafsi, kamar yadda kai ba kanka da kanka. Waɗannan zuwa ana faɗin su ne cikin kiyamul laili. To wannan su ne azkar ɗin da mutum zai cikin sujuda, wanda duk mutum ya ɗauka yayi ya halatta. Tabbatattu ne dukan su daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na ƙarshen da makaranta riwayar Imamu Muslim. Matashiyar magana ta gaba, annahyu an qira'ati alqur'ani fi sujud, hani dangane da karanta alqur'ani a cikin sujuda. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam yanha an qira'ati alqur'ani fi ruku'i was sujud, wa ya'muru bil ijtihad wal ikthar min ad-du'a fi hadha ar-rukn kama madha fi ar-ruku'. Annabi ya kasance yana yin hani game da karanta alqur'ani cikin ruku'i ko cikin sujuda, yana yin umarni da yawaita da ijtihadi, Da nacewa da yawaitawa min addu'a'i, wajen addu'a, fi hadha rukuni, a cikin wannan rukuni na sujuda, kama madafin ruku'i, kamar da ya riga gabata cikin ruku'i. Wa kana yaqulu, ya kasance yana cewa: aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid, fa akthiru ad-du'a fi. Mafi kusanta da bawa yake kasancewa zuwa ga ubangijinsa shine lokacin da yake cikin sujuda. Ba halin da zaka samu kanka mafi kusanci zuwa ga Ubangiji sama da lokacin da kake cikin sujuda. Sai ce fa aksiru du'a fihi, da haka koyo ta addu'a a cikin wannan halin, saboda lokacin da kake kusanci da Ubangijinka ai lokacin ya dace ka gabatar da bukatunka. Wannan hadisi Muslim da Abu Awana suka rubuta. Ifalatu sujudi, matashiyar magana ta gaba, tsawaita sujuda. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam yaj'alu sujudahu qariban min ar-ruku'i fi tul. Annabi ya kasance yana sanya sujudarsa ya daɗe wanda yake ciki kusa da daɗe wanda yake cikin ruku'i. Wa rubbama balaga fil italati li amrin arid, wani lokacin yana tsawaita sujuda ɗin nan saboda da wani abu da ya bujuro alhalin yana cikin sallah. Kama qala ba'd sahabati, kamar yadda wani sashi na sahabbai suka faɗa, ya ce: kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi ihda salatay al-ashi, az-zuhri aw al-asr, wa huwa hamilun Hasanan aw Husaina. فتقدم النبي صلى الله عليه وسلم فوضعه عند قدمه اليمنى، ثم كبر للصلاة فصلى، فسجد بين ظهراني صلاته سجدة أطالها. قال: فرفعت رأسي من بين الناس فإذا الصبي على ظهر رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو ساجد، فرجعت إلى سجودي. فلما قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلاة قال الناس: يا رسول الله، إنك سجدت بين ظهراني صلاتك هذه سجدة أطلتها حتى ظننا أنه قد حدث أمر أو أنه يوحى إليك. قال: كل ذلك لم يكن، ولكن ابني ارتحلني فكرهت أن أؤجله حتى يقضي حاجته. Abinda wannan sahabi ya ce, kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya fito zuwa gare mu, fi ihda salatil isha, ashi, a ɗaya daga cikin sallolin al'ashi, sallolin da ake bayan rana ta karkata, imma azhar ko al'asr, shine ce azhar aw al'asr, ko dai azhar ko al'asr. Wa huwa hamilun Hasanan aw Husaina, yana ɗauke da Hasan ko Husaini. Kaga nan ba yayi shakka, ya manta wanne ne ake ɗauke da shi. Lalle ɗaya daga cikin biyu ne, kamar yadda can sallar ma yayi shakka, lalle ɗaya daga cikin sallolin nan ne guda biyu, ko azhar ko la'asar. Annabi ya fito dan ya sallah da sahabbai, yana ɗauke da ɗaya daga cikin jikokinsa, ko Hasan ko Husain. Fataqaddama an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi ya ci gaba inda yake tsayawa dan yi wa mutane limanci. Fa wada'ahu inda qadamihi al-yumna, sai ya ajiye wannan yaro a daidai kafarsa ta dama. Thumma kabbara lis-salati, sannan sai ya kabbara dan ci gaba da sallah. Fa salla, yayi sallah. Fa sajada baina zaharanai salatihi sajadatan atalaha, a tsakiyar sallarsa sai ya wata sujuda wadda ya tsawaita ta. Baina zaharanai, idan aka ce akamtu baina zaharanaihim, wato na zauna a tsakiyar su. Wato sukan faɗi wannan a Larabawa a da tun lokacin da suke cikin yaƙe-yaƙen su, duk wanda yake buƙatar gata ko baya da kabila, sai je kulla yarjejeniya da wata kabila, sai ya zanto daidai da yan kabilar, sai ya zanto cewa baina zaharanaihim, ma'ana nan ga su nan ga su, sai da in ma fada ya taso za a tare masa kenan. To daga baya sai ake amfani da wannan kalmar a matsayin duk lokacin da ka tsaya a tsakiyar mutane, ko baina zaharanaihim ko baina azhurihim, duk ma'anar su ɗaya. Baina zaharanaihim, ga waɗansu a gaba, ga waɗansu a baya, baina zaharanaihim kenan. Baina azhurihim, ga su a gaba, ga su a baya, ga su a dama, ga su a hagu kenan. To amma ana amfani da ita sai aka yalwata harshen. To kaga nan guri idan aka ce annabi yayi sallah, fa sajada baina zaharanai salatihi, sai ya sujuda a tsakiyar sallarsa, sajadatan atalaha, wata sujuda wadda ya tsawaita ta. Me yake nufi da wannan kenan? A wata sujuda, a wata raka'a kenan? Ba lalle ne ta zanto ta tsakiya ba, lalle ba raka'an farko bace, lalle ba ta ƙarshe bace ba. An fahimta ko? Ko ta zanto ita ce ta biyu, ko ta zanto ita ce ta nawa? Ta uku. Kowace ya halatta ta zanto ɗaya daga cikin raka'o'in da ake nufi. Ba dai ita ce ta farko ba, ba ita ce ta ƙarshe ba. A tsakiya dai annabi yayi wata sujuda da ya tsawaita ta. Qala, Wannan sahabi ya ce farafatu ra'asi, sai na dago kaina min bainin nasu, tsakiyar mutane, wato ba wanda ya dago kansa sai ni. Fa iza sabiyu ala zahari rasulillah, kawai sai ga wannan yaron ya tsare bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, ya hau bayan annabi, annabi na cikin sujuda, wa huwa sajid, alhali annabi na cikin sujuda. Faraja'tu ila sujudi, tunda ba wanda ya dago sai ni, ni ma sai na koma sujudata. Falamma qada rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam sala, yayin da annabi ya kare sallah, qala an-nas, sai mutane suka ce da shi, ya rasulullah, innaka sajadta baina zaharanai salatika, kai wata sujuda a tsakiyar sallanka, hadihi, wannan sallar, sajadatan ataltaha, wata sujuda da ka tsawaita ta, hatta zananna annahu qad hadatha amrun, har muka yadda tan ko wani al'amari ne ya faru kuma, aw annahu yuha ilayka, ko kuma dai wahayi ne ake maka, ka dakata a gama yanke wahayi kafin ka dago daga sujuda. Qala, sai annabi ce, kullu zalika lam yakun, duk abin nan bai faru ba, ba wani sabon abu ba ne, ba kuma wani wahayi aka yi mun ba, walakin nabnir tahalani, sai dai ɗana ya hau gadon bayana. Irtahalani bi ma'ana ittakhadhani rahilatan kenan, ya riƙe ni a matsayin mai dabbar hawa, shine irtahalani kenan, ai ittakhadhani rahilatan bir rukubi ala dhahri. Fa karihtu an ujilahu, sai naki in za sai naki in abin nan ɗinsa, in gaggautar da shi, in ce masa sauka, sai na ƙyale shi har ya gama abin da yake dan kai shi ya gama ya sauka dan ganin damarsa, hatta ya qadiya hajatahu, har ya gama biyan bukatarsa ta wasan shi. Ba wasa yake so ba, ya hau ya more ya gama wasansa, in ya sauka kuma ma dago daga sujud ake. To ƙarƙashin wannan hadisi za mu fahimci mai da mai, za mu fahimci halaccin mai halaccin shigar yara masallaci. Tun daga shi annabi ya taho da yaron ba a riƙe a hannunsa ya shigo da shi masallaci. Ko da yara suna surutu, ko da suna wurgi, sai dai a rinka faɗakar da su wasa a masallaci ba kyau, surutu a masallaci bai kamata ba. Amma ba za a ce ba kar ku sake zuwa, kai ku kore su wannan yaran su fita waje. Waye zai koya musu sallah? Ba a koran yara da su zo masallaci. An fahimta ko? Ba a koran su. Za su samu wuri su kurɗa cikin masallaci, in sun samu sahun gaba su zauna, in sun samu na biyu su zauna. Ba a cewa dai yara sahun gaba a kore shi baya, sai dai in ƙarami ne wanda in sallah ta ɓaci ba zai iya wani abun nan ba, sai a sa shi daga gefe, kar a sa shi saitin liman. Amma ana yin sahu da yara. Hadisin da yake nuna cewa sahun maza daban, sannan kuma na yara ya biyo baya, sannan na mata, wannan hadisin da'ifi ne. Aslan ana yin sahu da sahu da manya da yara a cakuɗe, ya halatta. Akwai babi akan wani a cikin Sahih Bukhari.
Ranar bayan
Eh, bayan liman ake, ai wannan na riga na gama magana. Bayan liman wannan annabi ya ce li yalimi minkum wal ahlami wan nuha, ana buƙatar masu hankali saboda ko sallah za ta rikice a jawo su.
Wasu suna cewa ahlam ɗin balagaggu haka ne.
A ahlam hankali, alhulum hankali shine wannan ahlam din, ba wai cewa dole ne sai in ya kai baligi ba. Idan yaro yana da hankali ya kai shekara 10, kaga ai mai hankali ne wannan, ba zai wasa cikin sallah ko ya kai shekara 11 ko 12, mumayyizi ne, ya san meye da sauransu. To kuma yana makaranta, an san ya san sallah, an karantar da shi sallah, sai ya tsaya ko da saitin liman ne, in ta rikice sai liman ya jawo shi. Da ka ce dan shekara 40 ko bai san me yake ba. Ai ma'auni shine yaro dai ya zanto in ya fara sallan ba zai tafi ba, ya kai wannan matsayin. In ba ka ba, Amr ibn Salama ba ya zama limami a garin su ba yana dan shekara nawa, 6 ko 7. To ba dan ya iya ba. Kuma duk sahabbai ne waɗannan farko suka musulunta gaba annabi. Annabi ce idan kun koma garin ku, wanda zai muku sallah a qara'ukum li kitabillah, wanda yafi ku iya karatun Qur'ani. Suka duba duk cikin su ba wanda yafi wannan yaron iya karatun Qur'ani, suka gabatar da shi shine limamin su. An gane ko? Wannan na nuna halaccin shigar yara masallaci kenan. Sannan yana nuna idan yaro ya hau bayan ka babu laifi ko dan ka tsawaita sujuda saboda shi. Wannan duk babu laifi tun daga shi ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da wato ainihin wani abu ba. Sannan kuma wannan na nuna idan mutum ya dago kansa bisa ga kuskure yana mai bin liman, sai ka dago kanka bisa ga kuskure tsammanin ka liman ya dago ko wani abu ya faru wanda ya razanar da kai ya sa ka dago kanka, Sai kuma ka mayar, akwai kabli ko ba'diya kanka? Sallar ka ta yi ko ba ta yi ba? Kaga sallar ta yi. Kaga ya dago kafin liman amma bisa ga kuskure, daga baya sai mayar da kansa, kuma aka gama sallah ba tare da yayi komai ba. Inda sallarsa ba ta yi ba, a lokacin wahayi na sauka, ko da annabi bai sani ba sai a saukar da aya, inda sallar ba ta yi ba a sanar da shi. Shi yasa sahabbai in suna wani abu lokacin annabi, ko da annabin bai sani ba, matuƙar sun yi abin kuma aya bata sauka ba, to suna kafa hujja da wannan abin tamfar tabbatacce ne a shari'a. Shi yasa Jabir yake cewa mun kasance muna yin azalu alhalin annabi ya sani, a alhalin qur'ani wal qur'anu yanzu qur'ani na sauka. An fahimta ku? Wa fi hadithin akhar kana sallallahu alaihi wa sallam yusalli fa idza sajada wasaba al-hasan wal Husayn ala dhahrihi. A wani hadisin daban ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah, fa idza sajada, idan yayi sujuda, wasaba al-hasan wal Husayn ala dhahri, sai Hasan da Husayn su zauna a gadan bayansa. Fa idza mana'uhuma, idan sahabbai sun yunkurin hana su, ashara ilaihim, sai annabi ya musu ishara da hannu, an da'uhuma, isharar tana ɗauke da saƙon ku ƙyale su, ku ƙyale su. An fahimta ku? Falamma qada salata, yayin da ya kammala sallah, wada'ahuma fi hijrihi, sai dora su akan cinyarsa. Wa qala, ya ce man ahabbani falyuhibba hazaini, wanda yake kaunata to ya kaunaci waɗannan guda biyu. Sallallahu alaihi wasallam. Kuma a cikin dai shi wancan hadisi da annabi ke ce walakin nabini irtahalan, yana nuna ashe jika kana ce masa me? Ɗaki. Jika yana ansa sunan ɗaki. Shi yasa kina ashe babu wasa tsakanin kaka da jikan yasa, tunda duk suke da yasa. Yanzu kaga ba zai aure yasa ba a musulunci ko? To kuma zai aure jikarsa? Ita ma ba zai aure ta ba a musulunci. An fahimta da kyau ko? To saboda haka kenan wannan wasan kawai an saba ne a hausance.
Malam, wani dan uwa ana magana da shi akan rashin halarci wannan abu. Yace ai wannan hadisin ma nuna yake manzo Allah yana wasa da jikokinsa.
A to yana wasa da su, amma wasa na yara ko na manya? Ai akwai wasa na manya da ake, wannan kuma yara ne ya zo da su masallaci. Saboda yarintar su yana sallah sun hau gadon bayan sa. Yanzu in suna yin shekara 10 ko 15 za su yi haka? To yanzu su kakanni da suke wasa da jikokinsu, ba yarinya budurwa ba ce mutum zai rinka ce masa matarsa? Jikarsa ce budurwa ta kai shekara 18 ko 11, wata ma tana gidan aure da ce matarsa. Idan al'ada ta ci karo da addini sai a haƙura da al'ada, shi ne kawai magana. Man ahabbani falyuhibba hazaini, wanda yake kaunata to ya kaunaci waɗannan guda biyan, al-Hasan wal Husain kenan. Wannan hadisi Ibn Khuzaimah ya ruwaito bi isnadin hasan an Ibn Mas'ud wal Baihaqi mursalan, wa tarjama lahu Ibn Khuzaimah bi qawlihi babu dhikri ad-dalil ala anna al-isharata fi salati bima yufhimu al-musir la taqta'u as-salata wa la tufsiduha. Albani ya ce haka Ibn Khuzaimah yayi wa wannan hadisi matashiya cikin littafinsa, babin da ke cewa babi game da ambatan dalili bisa ga cewa yin ishara cikin sallah, irin isharar da za ta sa a fahimci mai isharar yake nufi, la ta kada salata, ba ta yanke sallah, wala tafsiduha, kuma ba ta bata ta. Yin ishara cikin sallah baya bata sallah. Da fadlus sujudi, matashiyar magana ta gaba, falalan sujuda. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama yaqul: ما من أمتي من أحد إلا وأنا أعرفه يوم القيامة. قالوا: وكيف تعرفهم يا رسول الله في كثرة الخلائق؟ قال: أرأيت لو دخلت سيرة فيها خيل دهم بهم وفيها فرس أغر محجل، أفكنت تعرفه منها؟ قال: بلى. قال: فإن أمتي يومئذ غر من السجود محجلون من الوضوء. Annabi sallallahu alaihi ya kasance yana cewa ma min ummati min ahadin illa wa ana a'rifuhu yawm al-qiyamah, ba wani ɗaya cikin al'ummata face sai na gane shi a ranar tashin kiyama. Qalu, sai sahabbai suka ce, wa kaifa ta'rifuhum ya rasulullah fi kasratil khalaiqi? Ta yaya zaka gane su cikin cunkoson halittu ya annabin Allah? Ya zaka ka gane su? An tara na farko da na ƙarshe gaba ɗaya, Qala, sai ce: ara'aita law dakalta siratan fiha khailun duhumun buhumun, da a ce zaka shiga wani garke. Sira shine kamar wato sukan yi garke na raƙuma ko na shanu ko na dawaki, wato duwatsu ake tara manya-manya a zagaye su, sai kuma a samu rassa na itace a sassarƙafa a tsakiya, wato kace dai garke na tumai na dawaki ko na abin nan. Ara law dakalta siratan, da ka shiga wani garke, fiha khailun, a cikin wannan garken ga ainihin dawaki, duhumun buhumun, duhumun wato waɗanda suke baƙaƙe, buhumun kuma baƙin wulik wanda ba wani launi a cikinsa. Wa fiha farasun aghar, sai kuma a tsakiyar ga wani doki aghar wanda yake mai kyallin goshi, muhajjal ko mai kyallin kafa, wato shi duk da cewa launinsa baki ne ya yi tarayya da su, to amma fuskarsa akwai haske. Kuna samun wannan ko? Sannan kuma kafarsa daga kofatansa zuwa tsakiyar ƙaurinsa nan ma akwai haske. To wannan dokin za ka iya gane shi tsakaninsa da sauran dawakin da suke baƙaƙe kirin, ko ba za ka gane shi ba? Kaga misalin da annabi yake nufi. Afa kunta ta'rifuhu minha, za ka iya gane wannan dokin tsakanin waɗancan dawaki? Qala bala, ya ce ƙwarai. Qala fa inna ummati yawma idhin ghurru min as-sujud, ya ce to haka al'umma ta ma a ranar tashin kiyama suna kyallan fuska min sujudi saboda yawaita sujuda, wa muhajjaluna suna kyallan hannaye da kafafuwa min al-wudu'i saboda alwala. Al-ghurratu dama shine al-bayadu ala jabini al-farsi, wato haske da ke kan goshin doki ɗin nan wanda ke zuwa har kusa da bakinsa, wannan shine ake kira al-ghurra. To idan an ce al-agharru, doki mai wannan hasken wanda gashi da launin ja ko baki amma kuma goshinsa kuma farin launi, an gane ku. Al-muhajjal kuma dokin da yake da fararen kafa, gashi da launin ja ko launin baki amma daga kafarsa kamar daga kofatansa zuwa ƙaurinsa inda ake sa da baibayi, to kuma akwai haske kenan. To wannan sai a ce masa muhajjal. Ghur mai hasken fuska, muhajjal mai hasken mai kafa. To haka al'ummar annabi za su tashi ghur masu hasken kyalli saboda mai sujuda, muhajjalun kuma masu hasken kafafu da mai hannaye saboda mai alwala. Saboda alwala mutum na wanke hannayensa da kuma kafafunsa. To duk inda mutum ke wanke nan cikin alwala kuma zai tashi da haske kenan. Wannan shine bambancin da annabi zai gane al'ummarsa cikin cunkoson sauran al'ummomi. To wannan sai nuna mana kenan ashe alwala yana cikin khasa'isu ummati Muhammad. Haka ne ko ba haka ba ne? Alwala yana cikin abin da aka keɓance al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In sauran suna yi su ma da sun tashi da annabi zai gane su kenan. To amma kuma wannan ba zai zama dalili ba akan haka, tunda sauran al'umma ba su sujuda, to me yasa ba su ba za a gansu da kyallon goshi ba?
Ruwayan matan Annabi Ibrahim kuma da wannan wannan sarkin mu azalimi ne kanta aka ce sai a lallace addu'a.
Eh? To ka gani, shi yasa mafhumin wannan hadisin baya nuna cewa sauran al'umma ba sa alwala, domin idan ka ce haka sai a ce to ko ba sa sujuda kenan. Kaga suna yi kuwa. Ya mari muqniti li rabbiki wasjudi warka imar raki udkhul albaba sujudan wa qulu hitatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidul muhsinin. Kaga sauran al'umma suna sujuda. Sai dai a ce wannan dai wani abu ne da falalan da ke jerantuwa ɗin nan Allah ya keɓanta al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko da sauran al'umma sun yi tarayya da mu wajen alwala, ko da sun yi tarayya da mu wajen sujuda, to samu wannan kyallun goshi da kyallun hannaye da kafa, to wannan wani abu ne da Allah ya biyo al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa yaqulu, kuma annabi na cewa, wannan hadisi Ahmad ne ya rawaito shi bi sanadin sahihi. Annabi na cewa idza arada Allahu rahmata man arada min ahli an-nari amara Allahu al-mala'ikata an yukhriju man ya'budu Allah fayukhrijunahum wa ya'rifunahum bi athari sujud wa harrama Allahu 'ala an-nari an ta'kula athara as-sujud fayukhrijuna min an-nari fa kullu bani adam fayakhrujuna min an-nari fa kullu bani adama ta'kuluhu an-nar illa athar as-sujud. Wa yaqulu annabi na cewa idza arada Allahu rahmata man arada min ahli an-nar, idan Allah ya nufin rahama ga wanda ya so cikin yan wuta, Amara Allahu mala'ikata, sai Allah ya umarni ga mala'iku an yukhriju man ya'budullah, su je cikin wuta su fitar da wanda yake yana bautan Ubangiji. Fa yukhrijunahum, sai su fito da su, wa ya'rifunahum bi athari sujudi, in sun je za su gane su ta hanyar wato alamun sujuda a goshin su kenan, alamun sujuda. Wa harrama Allahu ala nari an ta'kula athara sujudi, Allah ko ya haramta wa wuta ta ci dukkan gurbin da ake sujuda da shi kenan, ba goshi kadai ba, domin ana yin sujuda da abin nan gabbai da dama, ga hannaye, ga kafafu da sauransu. An fahimta ku? To duk inda yake asar na sujud, Allah yana haramta wa wuta ta ci wannan. Fa yukhrajuna minan nari, sai a fito da su daga cikin wuta. Fa kullu ibn adam ta'kuluhu an-nar illa athara sujudi, dukkan dan adam gaba ɗayan jikinsa wuta za ta ci, sai fa gurbin da ake yin sujuda, to nan ne wuta ba za ta ci ba. An fahimta ku? Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Malam ya ce wa fihi anna usatul musallina la yukhalladuna fin nari, wannan ke nuna masu zunubi cikin al'ummar musulmi masallata la yukhalladuna fin nari, ba za su dawoma cikin wuta ba. Wa kazalika law kana al-muwahhid tarikan lis-salati kasalan, haka kuma mutumin da yake mai kadaita Allah sai ya zanto tariku sala, baya yin sallah, to shi ma fa innahu la yukalladu ba la yukhallad, ba bara da wani da shi cikin wuta ba, ko da ya bar sallar nan ta hanyar kasala ne. Sah zalika, wannan abin ne da ya inganta. Fanzur as-sahiha, ka duba cikin silsilatul ahadith as-sahiha, wato shine jerin hadisi na 252. Ma'ana dai wannan shine daga cikin hadisan da Ahlus sunna suke kafa hujja da su bisa ga cewa musulmi mai zunubi ko da ya shiga wuta dai ba zai dawwama ba. Matukar mutum ya mutu kan imani, kan musulunci, to amma yana da zunubai da suka kai shi wuta, to ba zai dawwama cikin wuta ba, daga ƙarshe za a cire shi. Sai dai lokacin fitarwa ne kila ba shine na wani ba, lokacin fitarwa ne ba shine na wani ba. An gane ku? As-sujudu alal ardi wal hasiri, yin sujuda akan kasa da kuma yin sujuda akan tabarma ko mashimfiɗi. Wa kana yasjudu alal ardi kasira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawan yin sujuda ne a ƙasa. Malam Isa lamba daga ƙasa ya ce li anna masjidahu alaihi salam lam yakun mafrushan bil hasiri wa nahwi, domin masallacin Annabi ba a shimfiɗe yake da tabarma ko waninsa ba. Wa yadullu li hadha ahadithu kathiratun jidda, abin da yake nuna haka hadisai ne masu yawa ƙwarai. Min hal hadisu alladhi ya'qubu hadha, daga cikin sa akwai hadisin da zai biyo bayan wannan, wa hadisu Abi Sa'id al-Ati, da hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda bayanin shi ma zai zo nan gaba. Wato dai zaka iya yin sujada a ƙasa idan wurin ba shimfiɗa, kuma zaka iya sujada a kan tabarma ko mashimfiɗi idan kana da shimfiɗa, duk wannan ɗaya ne. Wa kana sahabatu rasulillahi sallallahu wa kana fi ahaduhum, idan ɗaya daga cikin su bai sami iko an yi makina jabhatahu min al-ardi, ya tabbatar da goshinsa kan ƙasa ba, basata thawbahu fasajada alayhi, saboda zafin rana sai mutum ya shimfiɗa tufafin sai ya sujuda a kansa. An gane ku? Wannan hadisi Muslim ya rawaito da Abu Awana. Wa kana yaqulu, Annabi na cewa wa ju'ilatil ardu kulluha li wa li ummati masjidan wa tahura, an sanya mun kasa gaba ɗayanta ni da al'ummata a matsayin wurin sujuda, a matsayin kuma wurin tsarki, wato taimama kenan. Fa aina ma adrakat rajulan min ummati as-salatu fa indahu masjiduhu wa indahu tahuruhu. Duk inda wani mutum yake cikin al'umma ta sallah ta riske shi, to yana da masallacinsa, yana da kuma abin tsarkinsa. Ma'ana ko ba da ruwa sai ya taimama da ƙasa, ko ba shi faɗa sai ya sallah din kuma kan ƙasa, duk tayi. Wannan yalwatawa al'umma kenan. Da a ce an ce sai a masallaci kawai za a yi sallah, to kaga da an shiga wahala. Wa kana man qabli yu'azzimuna zalika, waɗanda suke kafina kuwa suna ganin ai wannan abu ne mai girma, mutum yayi sallah a ko ina ya ga dama, ba zai yiwu ba. Wa innama kanu yusalluna fi kana'isihim wa biya'ihim, sun kasance suna sallah ne fi kana'isihim, a cikin ɗakunan ibadar su, wa biya'ihim, da ɗakunan ibadar. Kana'is jam'i na kanisa, kanisa kuma shine ɗakin bauta na yan mushan. Biya kuma jam'i na bi'a, bi'a kuma ɗakin bauta na Yahudu kenan, wancan na Nasara, wannan na Yahudu. Fi kana'isihim wa bi'ihim. Wannan hadisi Imamu Ahmad da As-Sirraj wal Baihaqi suka rawaito bi sanadin sahihi.
Wa kana rubbama sajada fi tinin wa ma'in, wani lokacin annabi na yin sallah akan tabo cakuɗe da ruwa. Wa qad waqa lahu zalika fi subhi laylati 21 min Ramadan hina amtarat as-sama'u. Hakan ya faru ga annabi sallallahu alaihi wasallam a asbahi ta daren 21 ga watan Ramadan, hina amtarat as-sama, yayin da girgije ya malalar da ruwan sama. Wasala saqaful masjidi, sai rufin masallaci ya rinka yoyo, ya rinka zuba. Wa kana min jaridin nakhli, dama an yi shi ne da tamkar dabino. Fasajada sallallahu alaihi wa sallama fil ma'i wat tini, sai kawai annabi ya dora goshinsa akan ruwa da tabo, sallallahu alaihi wa sallam. Qala Abu Sa'id al-Khudri: fa absarat aynaya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa ala jabhatihi wa anfihi atharu al-ma'i wat tin. Abu Sa'id al-Khudri ce idanuna biyu sun ga annabi akan goshinsa da hancinsa ga atharul ma'i wat tini, ga ragowar ruwa, ga ragowar tabo. Annabi ya yi sujura kenan a cikin tabo, sallallahu alaihi wasallam. Wato kaga wannan shine tsabagen girmama Ubangiji kenan. Duk yadda kake jin gayi da menene kuma in zaka yi sujada gaban Ubangiji kuma yi maganan gayi manta da ita ake. Karshe dai jikin ka yi datti, in yayi datti ba za ka yi wanka ba? Karshe tufafin ka yi datti, in yayi datti ba za ka wanke ba? To menene za ka yi ta tsantseni? Wa kana yusalli ala al-khumrati. Wancan hadisi al-Bukhari da Muslim suka rawaito, Bukhari da Muslim ko? Na'am, al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa kana yusalli ala al-khumrati, annabi ya kasance yana yin sallah akan al-khumra. To al-khumra kuma shine ya fassara shi daga ƙasa: miqdaru ma yada'u ar-rajulu alayhi wajhahu fi sujudihi min hasirin aw nasijati qusin wa nahwihi min an-nabat, wa la yakunu khumratan illa fi hadha al-miqdari. A larabce idan sun ce khumra shine gwargwadon abin da mutum zai iya dora fuskarsa a wajen sujuda, shine kamar wani faifai haka, min hasirin, imma wani keso na tabarma, aw nasijatin, ko wani abu da aka saka, nasijatu khusin, abin da aka tufka da kaba, wa nahwihi, da makamantansa, minan nabat, cikin abin da yake tsirowa daga kasa. To shine suke ce masa kus, kamar faifai, kamar wani keso na tabarma da sauransu, ko wani abin nan na kaba, sai annabi ya jefa ya sujuda a kai wani lokacin. An gane ku? Ahyanan, a waɗansu lokuta kenan. Wa alal hasiri, wani lokacin kuma yakan sujuda ne akan tabarma ahyanan. Wa salla alaihi marratan wa qad suwadda min tuli ma labisa. Wa salla alaihi marratan, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah akan tabarma wani lokaci, ya ɗora goshinsa kan tabarma. Wa qad suwadda, wannan tabarmar ta yi baki kirin, min dole ma labisa, saboda dadewarta. Wato dai ba sai an yi abin nan da yawa ba kenan. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Fi wa ce wa fil hadisi dalilun ala anna al-julusa ala shay'in ma huwa labsun lahu, fa yadullu ala tahrim al-julus ala al-harir. Albani ke cewa a cikin wannan hadisi akwai dalili bisa ga cewa dadewa akan abu ana ƙirga shi a matsayin kamar ka suturta abin, dan da ya ce a nan gurin waqad suwadda, tabarmar ta daɗe, min tuli ma labisa, saboda da yadda annabi yake amfani da ita, min tuli ma labisa, kaga sai a kawo al-lubs, wato kamar sitirta abu a jikinka. Idan ka sanya riga za a ce labisal qamis, labisal sirwal, labisal qalansuwa. To ya ce ba wai sai abin da ka sa a jikinka ne za a ce labisa ba a larabci. Ko da abu yana ajiye kana zama a kansa, shi ma dai ya zama libas ne. Domin kamar yadda riga take kare ka daga a gasa taranka a waje, to kuma abin da ka zauna a kan shi yana kare ka daga mai ɗaukan dattin kasa ko kolar kasa, shi ma sai ya zanto ya suturce ka kenan. Yace to in ko ya zama haka ne, fa yadullu ala tahrimil julusi ala al-harir. Hadisin na nuna haramcin zama akan tufafi na alharir, saboda wadansu malamai suka ce sanya tufafin, yin riga da shi ko wando ko hula ka haramta, amma in ka zauna a kai wannan babu komai. Alharir, kun gane? Sai ya ce hadisin na nuna haramcin haka saboda me? Lisbutin nahyi an lubsihi, saboda nasi ya tabbata akan an haramta mutum yayi libas da mai da alharir. Fi sahihaini, cikin Bukhari da Muslim wa ghairihi ma, bal warada fihi man nahyu as-sarih an al-julusi alaihi. Haka kuma hani ma ya zo kalla dangane da zama akan alharir din. Fala taghtarra biman abahahu min al-kibari.
Kar ka rudu da wanda ya halatta haka min al-kibar cikin waɗansu manyan malumma, kuskure yi. Dan ya ce wa qad wadda min tuli ma labis, wannan tabarmar har ta yi baki saboda tsawaitawar da annabi yayi ma labisa, wato wajen amfani da ita a matsayin libas ɗinsa na kasa, ma'ana a matsayin mashimfiɗin sa kenan. الرفع من السجود. ثم كان صلى الله عليه وسلم يرفع رأسه من السجود مكبرا. Dagowa daga sujuda kenan. Annabi ya kasance yana dago kansa daga sujuda mukabbiran, yana mai yin kabbara. Wannan Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa amara bi zalika al-musii'a salatihi fa qala: la yatimmu salatu li ahadin min an-nas hatta yasjuda hatta tatma'inna mafasiluhu, thumma yaqulu Allahu akbar wa yarfa'u ra'sahu hatta yastawi qa'ida. Wa kana yarfa'u yadayhi ma hadha at-takbir ahyana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ga maimunan sallarsa, ya ce da shi sallar ɗaya daga cikin ku bata zama tabbata, bata cika har sai ya yi sujuda, har sai gabbansa sun riga mahadar gabbai ta natsu cikin sujuda, sannan ya ce Allahu akbar wa yarfa ra'sahu hatta yastawi qa'idan, ya dago kansa kuma har sai ya daidaita a zaune. Wa kana yarfa yadayhi ma hadha takbiri ahyana, wannan dagowar ma yana dagowa wani lokaci tare da daga hannu ahyanan a waɗansu lokuta. Wato annabi ya kasance yana daga hannunsa mina sujudi yayin da ya dago daga sujuda mukabbiran, yana mai yin kabbara. Yarfa ra'sahu kai yana dago kansa mina sujudi yayin da ya dago daga sujuda mukabbiran, yana mai yin kabbara. Thumma yafrishu rijlahu al-yusra fa yaqudu 'alayha mutma'inna, sannan sai ya shimfida kafarsa ta hagu ya zauna akan ta a natse. Wa amara bi zalika al-musii'a salati, yayi umarni da haka ga wanda yake muna sallan nan tasa. Fa qala lahu: idza sajadta famakkin li sujudi, ya ce in ka zo yin sujuda ka tabbatar da sujudan ka ta zama tabbatacciya. Fa idza rafa'ta faq'ud ala fakhidhika al-yusra, in ka dago daga sujuda ta farko kafin ka tafi ta biyu ka iya zama akan gwiwar akan kafarka ta hagu ne. Wa kana yansibu rijlahu al-yumna, kafar dama kuma sai ya kafata. Duk bayanin wannan ya gabata baya. Wa yastaqbilu bi asabihi al-qibla, sai ya fuskanci al-qibla da yatsunta tunda yayi intisab ɗinta ne. An-Nasa'i bi sanadin sahihi. To ina ga sai mu dakata a nan gurin. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah shi ya fi mana. Assalamu alaikum warahmatullahi. Nakan ji wani lokaci idan liman ya kammala karatun Fatiha, wasu daga cikin yan uwa suna yin karatun addu'o'i a ɓoye, ban san me suke karantawa ba, kuma gashi muna karanta littafin nan har mun kusa zuwa ƙarshe ban ga babin da aka yi wannan addu'ar ba. Babu wata addu'a da ake karantawa. Idan liman ya kammala Fatiha zai shiga sura ne, yana dan yin shiru dan ya bambance tsakanin sura da Fatiha ne, amma ba wata addu'a da ake a wurin. Su wanda suke wannan karatu kila suna bin wata mazhabar ne wanda suke ganin wajibcin karatun Fatiha hatta akan mamu. Akwai masu ba da fatawar idan liman ya kammala karatun Fatiha sai ya saurara domin mamu su kuma su yi Fatiha a sirrance, kila su ne kaji sai kai tsammanin wata addu'a ce. Wannan kuma fatawar waɗansu malamai ce daga cikin manya-manyan malamai na da da na yanzu. To amma dai mafi ingancin magana babu wannan. Wannan ke cewa a cikin dukkan abin da aka ce annabi yana karantawa a cikin sujuda, na ga duk abubuwan da muka karanta ababai ne da suka shafi yana roƙon bukatu ne na lahira, babu wata buƙatar ta duniya. To ya halatta mu sanya bukatunmu na duniya kamar kuɗi da makamantansu? Akwai malaman da suka ba da fatawar cewa idan ka roƙi wani abu a ciki wanda na buƙatar ka ta duniya ya halatta. Dan annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku yawaita addu'a cikin sujuda fa qaminun an yustajaba lakum, ya dace an samu. Kasancewar shi annabi sallallahu alaihi wasallam bai roki duniya ba baya nuna haramcin mu mu roki waɗansu bukatun mu na duniya.
Wannan addu'a da yake ce ya sa alkhairu kulli
A cikin sujuda ne? A to shi yana tambaya kan cikin sujuda. Yana magana kan cikin sujuda. In haka ne inda kawai na komai da komai na ya za mu kafa hujja da wani wurin, amma yana magana kan sujuda kadai. Mai tambaya na gaba yana cewa Shi bai fahimci ma'anar wannan hadisin ba. La yusalli ahadukum fi thawbil wahid laysa ala atiki minhu shay. Abin da yake cewa kar ɗaya daga cikin ku yi sallah da tufafi ɗaya ba tare da wani abu na tufafin ya hau kan kafaɗunsa biyu ba. Ma'ana ba a haramta maka yin sallah da tufafi ɗaya ba, amma ya zanto wannan tufafin lallai ya rufe kafaɗunka guda biyu, kuma ya rufe asalin al'aurarka daga cibiya zuwa gwiwoyi. Idan tufafi ya rufe wannan, ya halatta kai sallah da shi. To a nan kuma ya kamata mutane su kiyaye, halacci ake magana, akwai kuma siffa ta kamala da ya kamata kai, shine kasance kana cikakkun tufafi. Wancan ana faɗa saboda mutum ya samu kansa cikin matsatsi, komin ƙarancin tufafi ya kasance dai ya rufe kafaɗinka kafin kai sallah da shi. An fahimta ku? Duk ga amfanin karanta hadisi kenan, zai sa da dama ka gane waɗansu maganganu ko fatawoyi da malamai suka bayar, in sun saba ma hadisi sai ka ba hadisi. Ya haƙuri in kammala, domin sanannen abu ne yadda muke karanta bisa ga cewa in dai mutum ya yi sallah cibiyarsa zuwa gwiwarsa tana rufe, to dan kirjinsa na waje, wannan babu laifi. To gashi kuma annabi ya ce kar ɗaya daga cikin ku yi sallah alhali babu wani abu akan kafaɗunsa. Saboda haka ya zama wajibi rufe kafaɗu a cikin sallah. Wato akwai al'aur bambanci tsakanin al'aura cikin sallah ko wajen sallah. Idan kana wajen sallah, al'aura kowa ya riga ya san daga cibiya zuwa gwiwa, nan shine ake kira da suna al'aura. Amma cikin sallah kuma an ƙara, shine hatta kafaɗinka guda biyu ana ƙirga su a matsayin al'aura in dai a cikin sallah ne. Sabanin a wajen sallah ba za su zama al'aura ba. An fahimta da kyau ko? To wanda ya kamata mu fahimta.
Malam, kamar masu yin sallah kuma cikin gidan wanda iya nan za ta
Ai wannan ba sai na faɗa maka ba. Yanzu ka fahimci abin da na faɗa? Na ce me? Sai ya rufe kafaɗu. To kuma sai yanzu in ce maka idan mutum ya sallah da singileti mai abin da iyakacin nan gurin kuma ta yi ko ba ta yi ba? Ai ba ni zan ba da wannan fitar ba, yanzu kai da zaka ba da in dai ka fahimci wancan maganar. To ya kenan, sallar ta yi ko kuwa? Shikenan. Me amfanin ka tambaye ni?
Yawanci tawili suke cewa shay'in ɗin nan da aka ce, ai wannan an kayo shay'in.
Laysa ala atiqihi. To me atik din? Ba kafada ba ita ce ba, muna fassara da kafada mu a Hausa, amma larabci na da yalwa. Nan gurin shine kafada, katif. Daga wannan tudun na nan gurin idan ka taho zuwa nan asalin gindin wuya, wannan filin shine mai atik a larabci. Wannan ma atik, wannan filin ma atik. To idan ka samu mutum mai matsakaicin faɗi, alal misali za ka auna da tef, inci nawa za ka samu? Za ka iya samun uku, wani biyu, wani sama da haka ma. Ka gana da faɗi da yawa. Nan ma haka. To wannan ɗan zaren na singileti yar karama zai iya rufe wannan wajen? Ai wata bai fi inci ɗaya ba. Kaga har yanzu bai rufe atik ɗinsa ba kenan. Kaga su ba su fahimci atik ɗin ba kenan. Laysa ala atiqihi shay'un. Shay'un din ai minhu, daga cikin wancan tufafin ne wani abu ya zo rufe atik. Ba wai kawai a samu wani ɗan kankanin abu kowa yake akan atik, ai bai rufe atik din ba kenan. Ka fahimta da kyau? Yawwa. Rashin fahimtar yaren larabcin lokaci na sa mutum ya kuskuren fassara. Akwai wani littafi da na gani, Bulugul Maram mai fassara Hausa. Wato kuskuren da ke cikin wannan littafin ina jin ya fi daidai din yawa in ban yi mubalaga ba. Hadisai aka yi ta kararaya su babu gayar babu dalili. To shi dama kullun tarjama inda take da wahala tana bukatan ka san yare guda biyu din: yaren larabcin da kake so ka fasara, yaren hausar da kake so ka ba da saƙon a cikinsa. Idan ba ka da yalwatacce daga cikin yarukan guda biyu, dole kai kuskure. Ko bayan ka san larabci kuma ka san shari'a, tunda akwai abin da gashi a doron larabci kuma istilahin shari'a kuma ya sha bamban da abin da larabcin ya tabbatar. Kaga dole sai ka san wannan. To idan ka zo fassara dole sai ka Gamsar da mutane game da bukatunsu na su san saƙon hadisin kai tsaye. In ba haka ba sai mutum ya yi ta kuskure mai yawan gaske. Tambaya ta maimaitu, ya halatta a yi koyi da masubuki? Kuma na tabbatar mun sha ansa wannan tambayar a nan gurin. Dan mai tambayar yana so in ba shi ansa, zan so in tambaye shi waye masubuki tukuna. Dan yawancin tambayoyin da muke kila ba mu fahimci meye masubuki ba. Inda mun fahimci meye masubuki, hakikanin masubuki, da wannan tambayar ba za ta yi ta maimaituwa haka ba. Waye masubuki? Malam, waye masubuki?
Abin da muke fasara masubuki shine wanda ya zo ya samu, wanda ya zo ya riski liman ya samu wani abu.
Wanda ya zo riski liman Ya samu wani abu na sallah, sai liman ya ita, sai aka yaya?
ya dan samu wani abu. Idan liman ya ce salamu alaikum, shi zai tashi ya ci wannan.
Daga yaushe ne sunan masubuki ya hau kansa? Daga lokacin da liman ya sallama. Shi ya tashi zai abin nan shi kadai, ba shi ne zai karɓi sunan masubuki ba? A to, idan lokacin da yake bi baya zama masubuki. Idan ya zo ya samu liman, liman na raka ta uku, shi kuma ya zo kabbara ya shiga, me sunansa a lokacin? Bayan liman ya yi sallama fa?
Ci gaba da sallar. Wannan ta cikin sai ci gaba da Ya ci gaba da yin ta kansa.
Eh. Sunan wancan na da ne kenan.
Eh.
Shi ne ya bi shi har yanzu.
Eh, yanzu ya
A can gurin masubuki ne, bi ma'ana annahu subika bi raka'a, subika bi shay'in min as-salati, wa lamma sallama al-imam huwa madha fi salati, ya zarce cikin sallarsa. Da haka a nan shi makadaici ne, mai yin sallah ne shi kadai. Wannan sunan tun na da ne. In wancan sunan ya bi shi har yanzu, yana da a matsayin masubuki, liman bai riga ya sallama ba kenan. Amma a istilahi mu je an saba cewa idan ya tashi ya rama ba duk sunan shi masubuki, amma dai mu fahimci gindin maganar. To lokacin da ya tashi yana sallah shi kadai, ba shi kadai yake ba, yana da wani ruwa shi da liman tsakanin su. Ina ruwansa da liman? Ba ruwansa da liman, ko ba ruwan liman da shi. Duk abin da yayi na kuskure yanzu shi zai ɗauki nauyin kuskurensa, saɓanin lokacin da yake bin liman, tamfar mai yin sallah shi kadai. To waye ya ce kar a bi shi sallah? Sai aka samu maganganu guda biyu. Wasu suka ce a bi shi sallah, wannan magana ce. Waɗansu suka ce kar a bi shi sallah, wannan ko magana ce. To a nan gurin waye ya kamata ya kawo dalili cikin guda biyun? Wanda ya ce kar a bi shi ko wanda ya ce a bi shi? Wanda ya ce kar a bi shi, shi za a nema a ce kawo dalilinka. Wanda ya ce a bi shi baya bukatan dalili, saboda ya tafi ne bina'an alal asli. Saboda asali idan mutum na sallah shi kadai ana bi shi sallah. Liman kun bi shi sallah dan yana yin ne shi kadai kuka bi shi. Haka wannan masbuki an gama sallama ya tashi yana yi, sunansa mai sallah kadai, da haka ya halatta a bi shi. Idan wani ya zo ya ce ba za a bi shi ba, za a ce kawo dalilin da ya haramta binsa. Idan wani ya zo ce za a bi shi, kaga shi baya bukatan dalili, dan shi bana alal asli, yayi gini kan asali ne. Yanzu mai sabuwar magana shine mai da'awar bacin sallah ga wanda ya bin wasu buki. To wannan da'awa din sai ya kawo mata dalili. Kullu da'awa labudda an takuna mashubatan bid dalil, dole a kawo mata dalili. In ba dalili fa ta zanto da'awa fariga. To sai malamai suka yi maganganu guda biyu. Mazhabin Imamu Shafi'i da mazhabin Abu Hanifa suka ci za ko da mazhabin Abu Hanifa suka ci za a iya bin masubuki sallah. Imam Shafi'i ya ce ba abin da zai hana ka bi sallah. Imam Malik kuma ya ce ba za a bi shi ba. To kaga wannan maganganu ne guda biyu kenan. Kowanne ɗaya daga cikin waɗannan kuma malamai ne, cikin su babu wanda yake wahayi na kansa, kowa ijtihadi ne. A mazhabin Malikiya da aka ce ba za a bi shi ba, idan ka bo dan saurare da sai ga kuma sun yarda a bi shi. Dan za su zo su kawo wata tambaya, su zo su ce liman ne yake sallah, Yayi wani adadi na rakawo'i, ga mamu guda biyu ko uku a gabansa ko dana makamancin haka a bayansa, sai wani mutum ya zo ya shiga sallah a yanzu. Da ya shiga sallah a yanzu sai alwalan liman ta kare, ba zai istikhlafa ba. Da ya tashi jawowa, a maimakon ya jawo ɗaya daga cikin wanda suka fara sallah, sai ya jawo wannan sabon wanda yanzu ya shiga. Yaya sauran za su yi wajen sallah? Kaga sun yadda a nan gurin, sai suka ce idan an je inda sallar su ta cika sai su zauna su jira shi ya tashi ya kammala sallolinsa, ya zo ya zauna ya yi tahiya ya yi sallama, sannan su masu yi. To wannan waye suka bi? To me yasa aka kawo wannan? Inda ba abu masu buke sallah, me yasa aka kawo wannan? Ai masu buki ne suka bi. Ko mai adari ya ce idan shi masu buki ya tashi yana rama abin da ke kansa, fa huwa kal musalli wahdahu, tamfar mai sallah shi kadai ne. To mai sallah shi kadai ana masa kowa abun sa. Nusus fiqhiyya din ya kamata mu rinka fahimta. Wannan kuma yake cewa wai na ji waɗansu suna cewa in mutum ya yi sallah shi kadai sallar sa bata yi ba. Suna kafa hujja da faɗin Allah ta'ala wa qimus salata wa atuz zakata warka umma arraki'in, ku tsayar da sallah ku ba da zakka ku yi ruku'i tare da masu ruku'i. To ai wani kuma sai ya je can ya ce musu an kayi sallah a cikin jam'i bata halatta ba sai dai kai kadai. Idan aka tambaye shi hujja sai ya ce Allah ce aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda wa aqimis salata tarafay an-nahari wa zulfan min al-layl innal hasanati yuzhibuna sayyi'at zalika dhikra lil-zakirin. Yace idan kai jam'i bata halatta ba sai dai kai kadai. A ce me hujjar kai ce wancan ayar, kamar yadda su suka ce idan ya shi kadai bata halatta ba me hujjar su wannan ayar? Da wanda suka fahimci wannan din cewa in kai a cikin kai kadai bata halatta ba dan Allah ce wa aqimu salata, da kuma inda za a samu wani shi kuma yazo ce in kai cikin zai bata halatta ba dan Allah ce aqimu salata, cikin su wa ya fahimci daidai? Ba wanda ya fahimci daidai, domin cikin su kowa aka bi fatawarsa to za a tuhumci Qur'ani da yin tufka da walwala. Dan ya zai ana ya ce ku yi jam'i, kuma mun fahimci jam'in kawai yake nufi baya nufin kai kadai. A can ya ce yi kai kadai, kuma mun fahimci yi kai kadai kawai yake nufi baya nufin jam'i, ya zama mai kenan tanaqud, wanda Qur'ani ko babu tanaqudi cikin sa. To wannan fassara ce kawai irin wanda suke fassara ta yan tasiri, ko da su ba yan tasiri ba ne ba sai su fassara ta yan tasiri. Shi ne mutum ya ɗauki aya kawai ya fassara ta da Hausar shi shi kadai, ya ce har kawai take nufi bisa ga son zuciya irin nashi, baya duba nassin Qur'ani da sauran ayoyin da suke magana kan sallah, baya duba kawai ke nufi baya nufin jam'i, ya zama mai kenan tanaqud, wanda Qur'ani ko babu tanaqudi cikin sa. To wannan fassara ce kawai irin wanda suke fassara ta yan tasiri, ko da su ba yan tasiri ba ne ba sai su fassara ta yan tasiri. Shi ne mutum ya ɗauki aya kawai ya fassara ta da Hausar shi shi kadai, ya ce har kawai take nufi bisa ga son zuciya irin nashi, baya duba nassin Qur'ani da sauran ayoyin da suke magana kan sallah, baya duba nassin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka dai wannan kuskure ne. Abinda wannan aya take nunawa, kamar yadda Imam Al-Qurtubi kawo cikin tafsirin sa da Imam Ibn Kathir, malamai suna kafa hujja da ita wajen wajibcin sallar jama'a, amma ba wace in kai kadai ba ta yi ba. Sallan jam'i wajibi ne, sai fa in mutum na da uzuri. Daga cikin uzuri barci ko mantuwa ko rashin lafiya da sauran uzuri, ko ana ruwan sama, duk wannan uzuri ne. Daga lokacin da aka ce mutum na barci, kaga ai duk wani abu na wajibi kuma ya sauka, sai ya tashi tukuna zai koma kansa. Daga lokacin da aka ce kaza haka da sauransu, masu uzuri sai aka ce to su an yafe musu. To idan mutum fa bai je sallan jam'i ba, yi sallarsa a gida shi kadai, kuma ba barci ne ya ɗauke shi ba, an fahimta ku? Sannan kuma ba wani uzuri yake da shi ba cikin uzurrukan da aka ce mutum zai yi abun nan dinsa, mai hukuncinsa? Sallarsa ta yi?
Ya sauke wajibcin sallah amma
Ba da wani uzuri da ya hana shi zuwa jami'i. Eh?
Ya sauke wajibci.
Mun tabbatar yayi sabo, amma ya sallarsa ta yi. To, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, ruwayan Tabarani da Hakim da waninsu, cewa duk wanda ya ji kiran sallah sai ya ki zuwa jam'i ba tare da uzuri ba, ya a gida, fala salata lahu. Ba ya da sallah. Duk wanda ya ji kiran sallah, yana da cikin Bulugul Maram, ya zauna ya sallah a gida, ya ki ansa wajibcin nan da aka kira sallah ba tare da wani uzuri ba, lafiyarsa kalau, ba rashin lafiya ba, idansa biyu, ba barci yake ba, ba ruwan sama ake ba, kawai ba, kawai yake zuwa, duk uzurin da ake yi ba ma mutum hanzari da shi saboda sallar jami'i shi babu shi, ya zauna ya sallah a gida, kuma yana jin ayi kiran sallah a masallaci, fala salata lahu. Annabi ce illa min uzrin, sai in yana da uzuri. In ba uzuri fa, fala salata lahu. To menene fala salata lahu? Eh?
Sallah.
Baya da cikakken lada?
Saboda salatin jama'a.
A'a, ya Hausa yana da ɗaya, kana nufin baya da 27?
Eh, ba shi da 27.
A'a. Annabi ya kore sallah ne, fala salata lahu. Dole yayi sallar, ba lalle ne kuma ya samu lada ba. Yin sallah ya zama mai dole, lada fa a haramta masa shi dan baya da uzuri. In yana da uzuri ne yayi shi kadai, to shine yana da wannan falalan ta daraja ɗaya, wanda ya je jami'i ya fi shi mai da daraja 27. Amma wanda yanzu fala salata lahu. Ina ba dan fahimta. To waɗansu kuma suna cewa fala salata lahu kamila, yana da ɗan lada kaɗan ba cikakke ba, za a ɗan gutsura masa ɗan kaɗan amma ba cikakke ba. Waɗansu suna cewa sam, sallar dai kan ba za a bashi ladan ba, in yayi ya sauke wajibi, amma maganar lada. Wato duk wannan na nuna ke kenan nauyin sallar jami'i kenan. Saboda haka bai kamata mutum ya sakace da sake da sallar jami'i ba.
To idan a unguwarku masallacin na yan bid'a ne?
Wata rigimar kenan, ya ce idan an gosu masallacin da yan bid'a ne ya zai ana bin yan bid'a sallah. Ni ban san ranar da za a daina wannan tambayar ba. Tambayar bin yan bid'a sallah, ni ban san ranar da za a daina ta ba. Sama da shekaru 5 kenan daga lokacin da aka samu dama wannan fatawar, wajen shekaru 5 da suka wuce baya zuwa yau dai ana ta tambaya kan bin dan bid'a sallah, za a bi shi ba za a bi shi ba. Wallahi kuma duk rikicin shine yanzu ga Imam Bukhari yayi babi, babu imamatil mubtadi'i wal maftuni, babin da yake magana kan bin dan bid'a sallah da kuma wanda aka fitine shi cikin addininsa, shine fasiki kenan, kamar wanda ya shahara da shan giya, ya shahara da zinace zinace, ya shahara dan fashi ne, ya fi ƙarfin gwamnati, ya fi ƙarfin jama'a, a unguwar kuki dan fashi ne, kuma shine limamin masallaci, za a bi shi ko ba za a bi shi ba? Za a bi shi. Abdullahi dan Umar ya sallah bayan Hajjaj, kuma azzalimi ne, yana karkashe mutane, kuma shi sallah bayan sa. Ga Abdullahi dan Mas'ud sun yi sallah Khalfa Walid, wanda ya musu sallan asubahi raka'a huɗu, ya waiwayo ce in kara muku. Amma ba su daina bin sallah ba. Idan bid'a bata kai mutum ya kafirta ba, ana nufin bid'a da bata kafirta mutum ba, amma dukkan mutumin da yake da bid'a da ta kafirta shi ba za a bi shi sallah ba. Wa alaikum salam. Wa? Eh. Ina jin ka. Eh. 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 Za ka bi shi. Yana magana ana juma'a, wani mutum ya zo ya samu raka'a ɗaya, an yi sallama, ba zai cika ɗaya ba.
Za ka bi shi kai idan ka zo ko ba za ka bi shi ba? Za ka bi shi. Ya rage ka tambaye ni wace sallah za ka bi shi. Juma'a da an kare, azhar za ka shiga da niyan azhar ne. Za ka shiga da niyan azhar ne. Wannan yana cikin wuraren da Imamu Shafi'i ya yi togaciya, duk da ya ce a iya bin masbuki, ya ce amma ban da juma'a. Wannan togaciyarsa kenan. Amma za ka bi shi da niyan azhar za ka shiga, tunda ka san liman ya yi sallama ya juma'a ta kare. Yanzu ka zo ka samu, dan idan a ce ka same shi yana nafila ne, ya halatta ka bi shi ko bai halatta ba? Ya halatta ka bi shi. Idan ya raka a biyu ka tashi ka ci ko biyu, kai azhar kake yi. Haka in zai cika ɗayansa ta juma'a, kai kuma ya halatta ka shiga da niyan azhar, ya gama ka ci ko guda uku kai sallama ta yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Tambayoyin da ya kamata yan uwa su gabatar ya kamata su shafi tafsiri. Nuna na farko shine mai tambayar da yake cewa faɗin Allah ta'ala wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada, yana nufin menene ma'anar wannan ayar? Faɗin Allah ta'ala wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Al masajid jam'i ne da zai iya zama na kalmomi guda biyu. Kalman farko masjid da yawa jiman fatha ala wazni maf'al. Kalma ta biyu masjid da yawa jimun kasra ala wazni maf'il. Idan an ce almasjid ana nufin wurin yin sujada. Idan kuma an ce almasjid da fatahar jim yana nufin abin da ake yin sujada ɗin da shi, wato gabar da ake yin sujada da ita. To kowane ɗaya daga cikinsu kuma in an tashi jam'in sa akan ce masajid. Idan an ce almasajid, ko dai ya zanto jam'i na masjid ko ya zanto jam'i na masjid. To Ubangiji ta'ala ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Dan haka sai malaman tafsiri suka yi maganganu guda biyu. Maganan farko waɗansu suka ce wa annal masajida lillahi, masajida ɗin nan ana nufin wuraren yin sallah, ma'ana lalle masallatai lillahi mallakar Allah ne. Ko da mutum ya gina masallaci ba shi zama nashi, ya zama mallaka na Ubangiji, ya zamanto ɗaki ne da aka yi shi don Allah. Da haka ko da mutum ya mutu ba a sa masallaci cikin kayan gadonsa. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada, kar ku bautata ma wani tare da Allah, wato a cikin su masallatai din. Idan ko muka ce masajid jam'i ne na masjid, wato abin da ake yin sujada da shi, sai zanto ma'anar ayan wa annal masajida lillahi, lalle gaban yin sujada mallakar Allah ne. Bai halatta ba tankwasa ɗaya daga cikin gaban nan domin girmama wani sai Allah. Waɗannan su ne kuma gabbai guda bakwai da annabi ce umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum, an umarce ni in yi sujada akan gabbai guda bakwai. Biyun farko shine tafukan hannu. Lokacin da mutum zai sujada yakan shimfiɗa tafukan hannunsa guda biyu, yatsunsa a miƙe su fuskanci alƙibla. Biyun da ke bi musu su ne gwiwoyi. Mutum kan dara gwiwarsa ta dama da hagu wato a ƙasa yayin yin sujada. Biyun da ke bi musu su ne a taraful qadamaini, yatsun kowace kafa tsakanin kafar dama da hagu. Mutum kan tankwara waɗannan 'yan yatsu su fuskanci alƙibla lokacin da yake cikin sujada. An samu gaba nawa? An samu gabai guda shida. Gaba ta bakwai ita ce goshi da hanci. Goshi da hanci ana ƙirga su a matsayin gaba ɗaya a cikin sallah, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ga mutumin nan da ke munana sallansa, ya ce idan ka zo yin sallah ka tabbatar ka ɗan farar da hancinka ya gogi ƙasa lokacin yin sujada. Saboda haka goshi da hanci lalle ne su taɓa ƙasa ga mai yin sujada. Idan mutum zai yi sujada ya zanto goshinsa kaɗai ya taɓa ƙasa banda hancinsa, to ya yi kuskure a cikin sujadarsa.
Dole sai ya kasance goshi da hanci. To in ka hada waɗannan su ne gabbai guda nawa? Bakwai. To sai waɗansu malaman tafsirin suka ce to wannan su ne almasajid da ake nufi, wato wa annal masajid lillahi, lalle waɗannan gabbai guda bakwai mallaka ne na Allah shi kadai, ba a tankwara su, ba a lankwasa su dan girmama wani a ban kasan nan sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Ba wanda za a yi wa ruku'i, ba wanda za a yi wa sujada, ba wanda za a yi wa durkuso, ba wanda za a yi wa kowa sai wa? Sai Allah. Domin waɗannan gabbai na waye? Na Allah ne. Fala tad'u ma Allah ahada. Kalmar tad'u daga da'a ya da'u da'awatan ko du'a'an, wanda mun sha faɗa ba sau ɗaya ba sau biyu ba cewa abin da addu'a yake ɗaukar ma'ana guda biyu, akwai du'a'u ibadatin da kuma du'a'u mas'alatin. To a nan gurin abin da ake nufi shine du'a'u ibada. Fala tad'u ma Allah ahada daidai yake da kace fala ta'budu ma Allah ahada, kar ku yadda ku bautata ma wani tare da Allah da waɗannan gaba. A wannan ra'ayi na biyu. In kuma a ra'ayin farko ne, kar ku yadda ku bautata wani tare da Allah a cikin waɗannan ɗakuna, su ne masallatai. Ina fatan kun fahimta. To da haka wannan dai a taƙaice shine ma'anar wannan aya, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Ma'ana ko ka ce masallatai mallakar Allah ne, ba a bautata wani tare da Allah a wurin a cikin masallatai, ko kuma ka ce a'a, gaban nan da ake yin sujada mallakar Allah ne, ba a tankwasa su don bautata ma wani, don girmama wani sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Kowane ɗaya daga cikin waɗannan ma'anoni yayi. Ashe daga nan sai mu fahimci cewa kuskure ne fassarar da waɗansu suke wa wannan aya su cewa annal masajid lillahi fala tad'u ma Allahi ahada, kar ka kira wani tare da Allah a masallaci. Zan iya kiranka a cikin masallaci, ba laifi ne ba. In ce ya Zaidu zo mu tafi, ko wane ne, idan dai haka za a ce na kira wani tare da Allah a masallaci? Za a ce kai na laifi? Za a ce na saba wa umarnin da wannan aya ta yi? Saboda haka abin da ake nufi da addu'a a nan gurin du'a wa ibada ne, kar ka bautata ma wani tare da Allah, domin addu'a ana kiranta da suna ibada. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna, sai ce me? An ibadati, bai ce ba an da'awati, bayan cewa ud'uni astajib lakum, ku roke ni zan ansa muku, ma'ana ku bautata mun zan ba ku lada. Da haka sai ce innal ladzina yastakbiruna an ibadati, lalle waɗanda suke yin girman kai ga barin yi mun bauta, dan ya fassara addu'a cewa shine ibada. Shi yasa annabi ya faɗa cikin hadisi ingantacce ya ce addu'a'u huwal ibada, addu'a'u huwal ibada. Hadisin addu'a'u mukhul ibada bai inganta ba, wanda ya inganta shine addu'a'u huwal ibada, kuma ya fi gamammiyar ma'ana sama da addu'a'u mukhul ibada. Abinda wannan aya take nufi wallahu alam. Dan neman karin bayani ka iya duba tafsirin Ibn Kasir da kuma tafsirin Ibn Jarir at-Tabari. Tambayoyin zai zanto rubutun sa yana da yawa, za su wahalar wajen karantawa. Cewa menene matsayin gasar Alkur'ani da ake yi, gashi kuma an ce babu wata bid'a mai kyau. Yanzu a cikin tambayar kamar ka hukunta cewa gasar Qur'anin bid'a ce kyakkyawa, shi yasa a ƙarshe ka kawo bayani na cewa babu wata bid'a mai kyau. Wanda babban abin da muke so yanzu mu tabbatar, shin gasar karatun Alkur'ani za ta iya zama bid'a ko ba za ta zama bid'a ba? Gasa ko ta wace iri ce, in dai abin da za a yi shi ya zanto na halal ne ba na sabon Ubangiji ba, ya halatta a cikin shari'ar musulunci. Sai dai abin da ke kewaye da gasar ko abin da ke haifuwa a cikin gasar shine abin da zai iya ɗauke wannan gasa daga halacci zuwa ga wani matsayi daban na haramci. Idan mutane suka zo aka sa su gasar karatun Alkur'ani mai girma, aka ce duk wanda ya yi kaza za a bashi wani abu na kyauta, wannan ba sunansa caca ba, wannan wani abu ne wanda ya halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallam akan fita jihadi ya ce duk wanda ya kashe abokin ga, duk wanda ya kashe kafiri, to abin da duk kafirin ya mallaka na dukiya ya zama nashi, banda rabon ganima. Annabi yakan zuga sahabbai akan wannan nan su bayar da himma a fagen yaki.
Ya ce duk wanda ya kashe wane, ya ambaci sunan wani kafiri, ya ce falahu salbuhu, to duk abin da wannan kafirin yake da shi na dukiya ya zama na wannan mutumin da ya kashe shi. Wannan shine ma abin da ya faru lokacin da aka kashe a wannan Abu Jahal a filin Badar. Saboda haka sai ya kasance waɗanda suka kashe shi yara ne guda biyu. Malamai suke cewa to waye yake da rabonsa? Saboda wani mutum ne cikin sahabbai ke cewa ina tsaye sai ga wani yaro ƙarami ya zo ya same ni, dan shekaru 15 ko 16, ya ce da ni ina Abu Jahil? Ana cikin yaƙi fa. Ya ce ina Abu Jahil yake? Ya ce yanzu kai idan ka ga Abu Jahil me za ka yi masa? Ya ce ai inuwa ta inuwarsa, ko ni ko shi, ba yanda za a yi in rabu da shi, ko ni ko shi. Ya ce ya bincika ya bincika, sai ya ce gashi can, ya nuna masa shi. Bai gama bashi ansa ba sai ga wani ɗaya daga cikin yara kuma shi ma daga gefen hagu, shi ma ana tambayarsa. Sai ya ba su ansa gaba ɗaya, ce in dai Abu Jahal kuke nema gashi can. Ya ce sai suka zabura, kai ka ce mayun watan zakoki ne, suka nufi Abu Jahil gaba ɗaya, suka kai masa sara gaba ɗaya. Wannan ya sare shi ta nan gefen, wannan ya sare shi ta nan gefen, ya faɗo daga dokinsa. Kowane ɗaya daga cikin ya zo wurin Annabi ya ce ni ne na kashe shi. Annabi ya ce kawo takobin ka. Sai duba ga sai ga jini, ya ce wance ya ce ni ma ni ne na kashe. Annabi ya ce kawo takobin ka gani, sai ce ku duka kuka kashe shi. To a nan gurin waye za a ba dukiyar da Abu Jahil ya mallaka ko ɗamarar da yake da ita ta kayan zinariya? Yaron farko ko yaron biyu ko su duka za a rabawa? Malamai suka gina matsala ta fikihu akan wannan. To a taƙaice dai wannan wani abu ne sananne, Annabi kan zabarar da sahabbai kan waɗansu al'amura da ke nuna gasa kamar a wajen yaƙi. Haka kuma yakan yi musu gasa ta gwajin ƙwaƙwalwa, kamar yadda ya tabbata cikin Sahih Bukhari, Annabi yake cewa sahabbansa a cikin itace akwai itaciyar da la yasqutu warquha, ganyenta baya faɗuwa. Yace khabbiruni mahi, ku bani labarin wace itaciya ce wannan. Sahabbai suka yi tawasu ƙwaƙwalwa, wannan ya ce itaciya kaza ce, wannan ya ce itaciya kaza ce. Abdullahi dan Umar ya ce ni ina yaro ƙarami, abin da ya fada cikin zuciyata cewa itaciyar dabino ce. Yace amma sai na duba na ga dattijai su Abubakar su Umar kowa ya kasa cewa komai, sai na ji kunya ne shiru na kame bakina. Yace da Annabi ya fito ba wanda ya samu gano wace itaciya ce, suka ce mun baka gari. Sai Annabi ya ce ita ce itaciyar dabinuwa. To kaga na Annabi ya wasa kwakwalwarsu kan wani abu na gasa ta fuskar ilimi. Kamar kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa daga cikin al'ummarsa akwai mutum 70,000 za su shiga aljanna bi ghairi hisabin wala iqab. A nan gurin ma ya bar sahabbai suna tattaunawa har ya shiga gida. Wannan ya ce ai kila su ne waɗanda aka haifa cikin musulunci ba su taɓa yin shirka ba. Wannan ya ce a kila su ne asabiqun al-awwaluna, musulman farko. Wannan ya ce kila su ne wanda suka je yaƙin Badar. Duk suka kasa gano kowanne ne, sai da Annabi ya fito ya ce humul ladina la yastarquna wa la yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkalun.
أنزلناه في ليلة القدر وما